A cikin shirin namu na Abincinka Lafiyarka, a wannan makon za mu yi duba ne akan ayaba. Kamar yadda kowa ya sani, ayaba na ɗaya daga cikin kayan marmari wanda take ɗauke da sinadarai masu mahimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam. Wani masanin cimakar abincin ɗan adam, Umar Shehu, ya bayyana mana cewa nau'ikan ayaba ya rabu kashi biyu. Akwai agada, wadda aka fi sani da plantain, da kuma ita kanta ayabar, wadda aka fi sani da banana. A wannan lokaci za mu yi magana ne akan ita kanta ayabar. Daga cikin sinadaran da suke cikin ayaba akwai fiber, potassium, vitamin B6, vitamin C da kuma antioxidant. Masanin ya bayyana cewa ayaba ta kasance ɗaya daga cikin abin da ke ƙara lafiyar zuciya. Hakan na nufin ayaba tana taimakawa matuƙa wajen kare lafiyar zuciya. Sannan kuma tana taimakawa wajen kare zuciya daga cututtuka da kuma daidaita jini tare da inganta yanayin jiki. Sinadarin ke cikin ayaba na taimakawa wajen narkar da abinci. Ayaba takan sauƙaƙa hauhawar jini don tana ɗauke da potassium. Shi kuwa yana da muhimmanci wajen wannan aikin. Masana abinci na ganin cewa yana da kyau mutum ya sanya ayaba a cikin jerin abincin da zai na ci lokaci zuwa lokaci. A gefe guda kuma, ayaba tana ƙara lafiyar hanji yayin da take taimakawa wajen maganin basir, saboda tana ɗauke da sinadarin fiber na musamman wanda yake taimakawa hanji gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Banda wannan kuma, ayaba tana sanya kwanciyar hankali da daɗin rai domin tana ɗauke da sinadarin tryptophan, wanda ɗaya ne daga cikin sinadarorin da suke nutsar da mutum da ba shi kwanciyar hankali na musamman. Ayaba takan daidaita sinadarin protein a jiki domin ba wa mutum cikakkiyar sakewa. Masanin ya ƙara da cewa inda a ce mutum zai dinga cin ayaba sau uku a rana, wato wajen karya kumallo da lokacin cin abincin rana da kuma kafin lokacin kwanciya bacci, to potassium ɗin da ke cikinta zai ƙarfafa kwakwalwarsa. A wajen ɗalibai kuwa, tana ƙara musu ƙarfin mai da hankali akan karatu. A jikin mata masu ciki kuwa, ayaba tana taimaka musu wajen ganin glucose da ke jikin jaririnsu bai ƙaru ba. Haka zalika, takan daidaita yanayin zafin jiki. Ayaba tana taimakawa wajen magance cutar ulcer ko kuma rage ƙarfinta, domin takan taimaka wajen rage ƙarfin sinadaran acid wanda abinci yake bari a tumbi. Masanin ya ƙara da cewa ayaba tana tasiri sosai wajen kiyaye lafiyar ƙoda, kamar yadda bincike ya gano cewa cin ayaba yakan rage hatsarin kamuwa da kansar ƙoda. Ayaba tana taimakawa wajen rage ƙiba ta yadda jikin ɗan adam zai daidaita a hankali. Wani abin mamaki a ayaba kuwa, hatta a gona ɓawonta yana da amfani. Don kuwa takan zama taki idan aka kai ta can. Kenan da a riƙa zubarwa, gwara a kai shi can domin a yi aiki da shi wajen noma abincin da za mu ci. Wannan kenan kaɗan daga cikin alfanun da ayaba take ɗauke da shi. Ku kasance da ni a wani makon domin ganin da me za mu zo muku.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.